Jigon jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, wanda yau muka shige shagalin bikin ɗaura auren 'ya'yan shi da aka yi a wannan rana, wanda mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Dauda Lawal Gamjin Zamfara, ya wakilta mai girma kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu, Alhaji Garban Yanda Gusau, ya bada ga 'yan uwa da abokan arziki irin su SA na ma'aikatar lamuran ƙananan hukumomi da irin shugaban hukumar bada ilimin bai ɗaya da irin Shehu Regan da dukkanin sauran manya-manyan 'yan siyasa a jihar Zamfara, waɗanda ma idan mu bai iya gana mana ba, ɗan ƙaramar hukumar mulkin Bungudu da dattijo Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi, shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP, duka sun halarta. Shin wani jawabin godiya gare ka ga ire-iren waɗannan mutane?
A'udhu billahi min shaitanir rajim. Muna godiya ga Allah mai komi mai kowa duk ba mu wannan lokaci wanda ka haihi wannan yaro to yana ƙarami har ya kai ka kai ga an ne, kuma an kai auren nan, kuma an ka taru, kuma an ka wace lahiya, sai a gode ma Allah. Kuma shi in kana abubuwa na mutunci, wannan abu da an ka yi ba magana kuɗi ba ce, magana mutunta ce. Don ba arzikin da ya wuce idan ka kira taro jama'a su su ba da haɗin kai, kuma a yi taron nan, kuma abin nan an yi taron nan lahiya, kuma an wace lahiya. Muna godiya ga Allah mai komi mai kowa da ya sa muka da wannan muka sa wannan lokaci, kuma Allah biya mu buƙatar mu lokacin da ya kai aka yi wannan, sai mu gode ma Allah. Ku shaidu ne, kun ga wannan taro akwai zumuncin da ya haɗu yau, akwai mutane ba a haɗu ba yau da kuma an haɗu. Cikin kuma an ka tai lahiya, an ka dawo lahiya, ba abin da ya faru, sai mu gode ma Allah. Dan shi abu an ka tashi yi nai na alheri in ya shigo, sai a gode ma Allah. To muna godiya ga Allah.
Mai girma iya, a wannan rana an auratar da waɗannan yara. A wanda shawarwari za a ba su domin zaunawa da mazajensu?
To wannan yare da ka gana an yanzu su an wajen 19 wanda na aurar, bayan na aurar da maza guda biyar, su dai mata su an 19. Wannan abu ne ba sabo ba ne gare ni, ba baƙona ba ne. Iyaka dai muna fatar da su su wa mazan su biyayya, su kuma mazan su riƙe amanar su, don shi aure amana ne, kuma ana aure iyakar ba a aure don a ce a dawo.
Wace godiya gare ka ga mai girma gwamnan jihar Zamfara da sauran abokan aikin shi da 'yan siyasa malaman addini da
Muna godiya ga muna godiya ga shi gwamnan jihar Zamfara da irin su Ibrahim Modibbo da irin Shehu Regan daga Abuja ta so jiya arewa kusan 3 da wani abu Abuja a kawai na ya shigo, irin su Ahmadu Dan Nabadan, irin su Dan Lami, irin su Mai Bahugumi. In nace dai yanzu ya mutanen mu suka zo, irin su ɗan Barista, akwai su irin Yakubu Almajir, akwai ƙasar dai ƙaramar hukuma ta Bungudu, akwai ciyaman na Maru, shi ma ya zo, akwai ciyaman Sarkin Fulani na Zamfara, shi ma daga Abuja ma jiya kamar yanzu ma bai taso ba, na kusan 3:30 ya ce mun zai baro, kuma ya baro, kuma ga ya zo. Ina godiya. Akwai kan toban Birnin Magaji, shi ma da sai shi yawan kyariya guda, shi yawan kan Zainabu gida ne an ka tafi an ta yin kaga shi muna tare, kuma ina godiya wanda zo da wannan taro lahiya, Allah sa ya koma lahiya. Assalamu alaikum.
Honorable Saifullahi, da yake kana cikin 'yan kwamitin kama tallace-tallacen gidan rediyo da sauransu, 'yan jarida, shin wace godiya za ka kare a madadin shi mai girma iya ga waɗanda suka
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A madadin mai gidanmu Honorable Alhaji Abubakar Iya Rawayya, shugaban kwamitin tuntuɓa na wato yaƙin neman zaɓen Dr. Dauda Lawal Dare na jihar Zamfara, kuma shugaban kwamitin dattawan jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu, kuma ɗaya daga cikin shugabanni ko kuma in ce memba na kwamitin dattijai kuma na wato ainihin jihar Zamfara na jam'iyyar PDP, kuma wato a permanent member na wato ainihin part member na hukumar wato alhazai ta jihar Zamfara, wanda kuma ɗan gwagwarmaya ne, kuma tarihin wannan gwamnati ba zai cika ba sai da sunansa. A madadinsa muna godiya musamman ga 'yan jaridu da kuma kafafen yada labarai waɗanda suke ba da gudunmuwa kowane lokaci domin yaɗa manuhohin wannan dattijo, domin dattijo ne baya da wargi, wanda duk wanda a wannan jiha da duk wanda ake tare da mai daraja gwamna ya san wa aka ce ma Iyan Rawaya, ya san Iyan Rawaya mutum ne jajirtacce, ɗan amana, kuma yana nan da amana. Duk wanda ya ci amana, to amana Allah za ta ci shi. Don haka muna godiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma muna fatar wannan gwamnati Ubangiji Allah ya riƙa mata, Allah kuma ya sa a rabu da al'umma lafiya, Allah kuma ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa. Wassalamu alaikum.
Muna tare da ɗaya.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة لساني يفقهوا قولي. Sunana Tajuddin Walin Bungu. A bisa hakikanin gaskiya, muna godiya ga dukkan al'ummar duka samu lokaci suka halarci wannan buki da aka yi. Allah ya sani, duk wanda zai iya barin lalurar shi ya zo ya wajen attending ɗin lalurar ka, ka san masoyin amfanuwar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya. Ku 'yan jarida, wannan fafutuka da kuka yi tun farkon da aka fara wannan shirye-shirye har ya zuwa yau, Allah ya gwana mana an kai ƙarshe. Allah ya saka muku da alheri.
To, ga mai girma gwamna, wacce godiya gare ku?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Garba Bawa Rawaya, kuma garkuwar Rawaya. A taƙaice, da yake mana ta hidima da baki, zan yi jawabi, takaitaccen jawabi. Jawabi na shine, na farko dai muna wa Allah madaukakin sarki godiya, mai kowa mai komai, da ya raya mu ya gwada mana wannan rana, kuma muna tama shi iyan Rawaya, shugaban tafiyar Dauda, wanda Allah nuna mashi wannan rana ta ya aurar da 'ya'yan shi mata guda uku. Ubangiji Allah shi karɓi addu'ar da an kai ta ba su zama lafiya tun daga farkon wannan auren da tsakiyar shi da ƙarshen shi. Allah ya sa mashi albarka. Allah shi azzarta waɗannan angaye da riƙon matansu, su kuma mata Allah shi azzarta su da biyayya da ladabi da biyayya zuwa ga mazajensu. Allah shi ba da zuriya ɗayyaba. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Allah saka.